Rahoton Stephen Oronsaye na shekarar 2012 ya bayar da shawarar haɗe wasu ma'aikatu da hukumomin gwamnati waɗanda ayyukansu ke da alaƙa a wani mataki na rage kuɗin da ake kashewa wajen tafiyar da gwamnati. Hukumomin da shugaban Najeriya Tinubu ya amince a aiwatar da haɗe su, daga cikinsu hukumar tsara albashin ma'aikata za ta koma ƙarƙashin hukumar haraji. Majalisar Dokokin Tarayya za ta buƙaci gyaran kundin tsarin mulki domin tabbatuwar wannan, saboda kundin ne ya kafa hukumar haraji. Za a dunkule hukumar kula da kayayyakin gwamnati da hukumar da ake kula da kayan more rayuwa ta ƙasa. Za a koma kiranta da hukumar kula da kamfanoni da kayayyakin gwamnati. Hukumar kare 'yancin ɗan adam za ta haɗe da hukumar ƙorafin al'umma. Za a rushe sashin tsara fansho, kuma ma'aikatar kuɗi za ta ci gaba da ayyukan sashin. Hukumar bayar da agajin gaggawa, wato NEMA, za ta haɗe da hukumar kula da 'yan gudun hijira, kuma za a riƙa kiranta da hukumar agajin gaggawa da kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa. Hukumar kula da al'amuran kayan iyakar ƙasa za ta zamo wani sashi na ƙarƙashin hukumar kula da kayan iyaka. Za a haɗe hukumar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki da hukumar hana yaɗuwar cututtuka ta ƙasa. Hukumar tabbatar da ingancin aiki za ta zamo wani sashi na ƙarƙashin hukumar gyaran ayyukan gwamnati. Hukumar kula da ƙasar noma za ta koma ƙarƙashin ma'aikatan noma da wadatar ƙasa da abinci. Hukumar kula da gidajen tarihi da hukumar kula da abubuwan tarihi ta ƙasa za ta narke ta zama hukumar gidajen tarihi da kula da kayayyakin tarihi ta ƙasa. Cibiyar wasan kwaikwayo ta ƙasa za ta haɗe da hukumar raya al'adun ƙasa. Gidan rediyon tarayya da muryar Najeriya za su narke su zamo hukumar yada labarai ta Najeriya. Cibiyar sarrafa fatu ta ƙasa da cibiyar sarrafa sinadari ta ƙasa za su narke domin zama hukuma ɗaya. Hukumar bunƙasa magunguna da hukumar bincike da nazarin magunguna ta ƙasa za ta haɗe ta zamo hukuma ɗaya. Cibiyar bunƙasa ƙarafa ta ƙasa za ta haɗe da cibiyar horas da dabarun sarrafa ƙarafa ta ƙasa. Cibiyar nazari kan cututtukan bacci za ta koma ƙarƙashin cibiyar binciken lafiyar dabbobi ta VOM a Jos. Hakan ya sa muka tuntuɓi wasu al'umma a nan jihar Kano, shin ya suke ganin wannan mataki da dunkulewar wasu hukumomin gwamnati domin rage kashe kuɗaɗen gudanarwa?
Wannan tsari da mai girma shugaban ƙasa izo da shi na cewa wannan hukumar za ta haɗe da wannan hukumar, wai domin a rage zirarewar kuɗi a gwamnatin tarayya. Ta yaya za a yi a ce wannan tsarin, a matsayinka na wanda ake ganin masani ne kai akan tattalin arziki, ba muna ƙalubalantar wannan zance.
Idan gaskiya ne, a yi waiwaye a dan tafiya mana. Dukkan kuɗaɗen da ake zuba wa waɗannan mutanen masu gangan cewar ai wakilan al'umma ne, a yi duba na tsanake, su ma a tattare kuɗaɗen su a cikin kashi 10, a cire kashi 7, su ma a haɗe shi guri guda, a ci gaba da inganta tattalin arzikin ƙasa, idan gaskiya ne mana.
Dr. Nazifu da Salis Mai Gatari malami ne a kwalejin ilimi ta tarayya da ke Jama'are a jihar Bauchi, kuma mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum. Ya yi mana bayani akan alfanun haɗe wayannan ma'aikatu.
Amfanin shi rage ma'aikatan. To in ka kula da yadda ake gabatar da aikin gwamnati a Najeriya, ka kalli budget, za ka gane cewa ana kashe kuɗi da yawa akan ma'aikatu da kuma abin da ake cewa cost of governance, yadda ake aiwatar da ayyukan gwamnati. So rage wannan ma'aikatan zai rage kuɗin da ake kashewa, kuma wannan ɗin ya dace da tattalin arzikin Najeriya, domin yanzu tattalin arzikin Najeriya a cikin mashashara yake, a cikin matsala muke, muna da ƙarancin kuɗi, ga basussuka, ba a iya yin budget sai an ciyo bashi. To maimakon a ciyo bashi a zo a yi ayyukan da ya kamata, to kaga wayannan kuɗaɗen da za a rage wannan ma'aikatan za a iya amfani da su.
A lokacin da aka gabatar da rahoton Oronsaye, gwamnatin tarayya tana da hukumomi 541 ne, amma a yanzu sun karu. Wani rahoto da jaridar The Cable ta fitar ya ce yanzu haka yawan waɗannan hukumomi ya kusa guda 1,000. Gaddafi Isiyaku Muhammad.